Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya. Yau ranar 24 ga watan Avril. Wannan rana ce mai mahimmanci ga ƙasarmu ta Nijar na harkar zaman lafiya, cikin abu da muke kiran shi Fête de la Concorde Nationale, ko kuma ranar da aka sasanta tsakanin hukuma ta Nijar da rébellion namu na cikin ƙasa. To wannan dai ranar, idan muna tune, idan mun koma baya a 1995, shekara ta 1995, lokacin da a Palais des Congrès na Niamey aka sa yarjejeniya, aka sa hannu tsakanin rebellion na Tuareg da Tubawa da a zo a kare ƙasa, a daina yin duka wani abu da zai rarraba ƙasa. Bayan shi aka zo aka sa hannu na aka yi yarjejeniya, wasu cikin ƙungiyoyin rebellion suka sa hannu da wani abu da ake kiransu ORA, suka sa hannu a cikin wannan abu. Abun nan bai tabbata ba har sai da aka kai kusan 1999 kenan, kusan shekara 4 bayan shi. Akwai wasu ƙungiyoyi wanda ba su yarda ba da su ajiye makamansu, suka ci gaba suna activities su na rebellion. A lokacin da aka je 1999, aka je aka sa hannu a Agadez cikin yarjejeniya wanda ta ƙare da duka harkar rebellion a ƙasar mu ta Niger. Har muka gani babban biki wanda aka je aka yi shi a cikin Agadez a September, inda har aka zo aka binne wasu bindigogi da a tabbatar da cewa zaman lafiya ya zo a cikin ƙasa, kuma kowa da kowa zai ajiye makami don a yi yaƙi. Sannan mun gani a tsakanin waɗannan shekaru, a 1997 sai aka je aka yi ginin wurin da ake kira a Cintabaraden, wuri ne shahararre, duk wanda yake Cintabaraden ya sani, da ake kiran shi Place Nationale de la Concorde. Har aka yi rond-point, aka kawo wannan da kuke gani, aka sa sable, aka cika shi a ƙasa, wanda yake nuna da cewa zaman lafiya kuma da haɗin kai zai zo a ƙasar mu Nijar. Wannan ranan abu ne wanda ya kamata mu tuna mu duka. A yau ƙasar mu ta Nijar, mun gani yadda ake so a kawo mana tarzoma, mun gani yadda ake so a ɓata mana ƙasa, kawai don cewa mun zo mun haɗa kanmu da su Burkina da su Mali don mu gyara ƙasarmu, don arzikinmu ya zamanto namu ne, mu ne za mu bunƙasa shi, mu ne za mu arzuta shi. To a lokacin nan yanzu kira gaskiya ga dukkan mu 'yan Nijar, ko cikin gida ko waje. Mu tuna da wannan abubuwan da aka yi. Ni ina cikin wanda suka rayu lokacin rebellion, kuma mun gani tashin hankalin da yake damun mutane, musamman ma a cikin desert kin nan tsakanin wajejen Tawa da Agadez da su Arlit da sauransu. Mu tuna baya da cewa ba ma ta'addanci ba, rebellion ne da suka zo suka addabi ƙasa, suka nemi su tsaida duka harkokin economy da harkokin har ma hulɗa tsakanin 'yan ƙasa da 'yan ƙasa. Mu tuna lokacin da su wa'innan rebellion da hukuma ta Nijar suka yarda suka zamna tare, suka sa yarjejeniya don a ce ƙasa ta Nijar ita ce za a kare, don duka wani abu da ake a zo a bar shi, don kawai mu kare ƙasarmu, don mu bunƙasa ƙasarmu. Ƙasa babu kwanciyar hankali, babu inda za ta. Kenan muke kira ga yau duka wani mai tunanin ɗaukan bindiga, ko kuma wanda yana da bindiga a hannun shi yana son ya yaƙi Nijar, duka wani mai ba wasu 'yan ta'addanci ko kuma wasu maƙiyan ƙasa labari na cewa a zo a tada ma ƙasarmu hankali, duka wani mai hannu ko kuma wani wanda da shi ake shawarta ake kashe 'yan ƙasa ko cikin gari ko cikin daji. Musamman ma kira ga région na Tillabéri da région na Diffa, mu kama ma hukumarmu, mu kama ma kanmu. Sannan muke kiran hukuma su ma, dan Allah dan Annabi, a kula sosai da harkan tsaro. Mun gani masha Allah wajejen Diffa gaskiya dai akwai ƙoƙari sosai ana nan ana yi na sojawa. Mun gani su ma 'yan gari sun ba da kai da a kama a gyara wajejen nan. To muna fatan Tillabéri ma zan mu fara jin da cewa zaman lafiya ya fara zuwa, 'yan ƙasa sun ba da haɗin kai, sannan kuma su ma sojawan sun ƙara himma, sun ƙara himma don a kawo zaman lafiya a cikin ƙasar mu Nijar duka. Journée Nationale de la Concorde, biki ko kuma sallan zaman lafiya ko sallan sulhu a cikin Nijar, ba kawai événement ba ne an yi shi shekaru kusan 25 ko 30 da suka wuce. Abu ne wanda ya kamata a ce mun riƙe shi darasi ga rayuwarmu, don kullum mu riƙa tuna baya don mu gyara ƙasarmu Nijar. Barkanmu da Journée Nationale de la Concorde, barkanmu da wannan sallah ta sulhu, ta sasantawa. Muna fatan zan mu kama, zan mu gane da cewa ƙasarmu Nijar ita ce kawai ƙasa da muke da. Duk inda muke, duk jin daɗinmu, babu alfahari kamar mu ga ƙasarmu ta zo ta yi kwanciyar hankali, ta bunƙasa. Kuma dai kam 'yan Nijar, da bambancinmu na ƙabila, da bambancinmu na yare, da bambancinmu na addini, da bambancinmu na komi, mun zama ɗaya, mun zama ɗiyan Nijar masu kare juna, masu kare ƙasa, masu sa hannu da hannu don mu bunƙasa ƙasarmu. Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a cikin ƙasarmu Nijar. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.